طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan kai mana sallama, assalamu. To, barkanmu da wannan lokaci. Cikin yardar Allah yau muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekaru 1446, daidai da 18 ga watan uku miladiya 2025. To, mun ƙara haɗuwa wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke yankin Sabuwar Suna Kawaji domin ci gaba da karatunmu na tafsiri, wanda yau in Allah yadda za mu tashi kan aya ta 84 a cikin Suratun Nisa. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Allah ya ce faqatil fi sabilillahi, ku yaƙi saboda Allah, ma'ana saboda ɗaukaka addinin Allah. La tukallafu illa nafsak, ba ɗora maka nauyin kowa ba ya Rasulullah, sai don haka amma ka zaburar ka kwaɗaitar da waɗannan muminai akan abin da ya shafi jihadi, wato su fita su yi yaƙi, a ƙarfafa musu gwiwa, a shajja'a su, ya zama da cewa suna samun ƙwarin gwiwa da wajen samun ƙarfin fita wannan jihadi ɗin da za a je a kafsa yaƙi tsakanin kafirai da musulmai. Don babu inda fa ake yaƙi sai tsakanin kafiri da musulmi. Shi ma kamar da na faɗa mana, akwai ƙa'idoji, akwai sharuɗa, akwai yadda ake bi kafin ya tabbata an yi yaƙin. Amma ba da ka kawai ake yi ba, kawai da an sha shayi ko aka sha koko ko an ci tuwo an ji an ƙoshi mala, aka ce kawai ƙaddama musu. Ko kuma irin ta su waɗancan mutanen da suke yi a kisa ba a tantancewa, su ba ma maganar ko kafiri ba, a'a, musulmin ma abokin rigima ne, musulmin ma a yaƙe shi. Me laifinsa? Oho. Me laifinsa? Ba su yadda da su ba. Kawai in baka yadda da aƙidar mutum ba ko kuma tsarin da yake kai ba, to kai ka zama abokin gabarsa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne. Ko a cikin wannan rabe-rabe ɗaki yana tsaka da irin nafilarsa ta dare, sai gana ɗan ɗaga masa labule ana leƙowa, a ɗaga a bai ga kowa ba. A can kawai in gaya maka da ƙarƙarin ranar bulala sai ku saka rufa an gaya aljani ba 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 ba, ya gudu, ya gudu. To kaga da wannan za a iya cewa yana jin tsoron bulala, ai ya san ta. Ai ko masu rukiya suka ɗauko ta, sai dai wanda ko bai iya rukiyar ba ya zo ya shige ta da ka, to ko mai bakwai da ke aljani kai zai zane. Yawwa, Allah kai zai zane. Na yi wani bawan Allah shi haka da suka yi rukiyar. Saboda haka ya ce malam wane, ya ce ni fa kake duka. Ya ce kai mana shiru aljani. To kuma alhali mutum yake da zaugar ba. Shi yasa ba da ka ake shiga ba. Akwai ilimi, akwai karatu. To wannan karatun sai ana da shi, amma yanzu abin gaskiya wasu. To sai ga waye da ko zizi shi ma zai zo sai ya ce shi ma mai ruqiya ne. Da haka zai ruqiya, da haka ya samu. To gaskiya da yawansu suna halakar da kansu a irin wannan, saboda in suka shiga ba da shiri ba, ba da tsari ba, ba da sani ba, to sai su ci karo da wata matsalar kuma. Sai ka ga shi aljanan ya kifan masa. Aya ko wanda ya sa ya yi irin wannan ruƙiyar da rana, wallahi ya zane wannan aljanan. Da daddare yana ɗaki a kwance ma da ya kashe fitila, ya ji kawai shi ma ana zabgarsa. Ya dinga zane shi da bulala, ya dinga kururuwa, ya dinga ihu. Aka yi lalas, ya ce dinga jin gadon nan nasa sai ya sama ya dawo ƙasa yif. Ai kashe gari da aka zo alga ta ma da rukiya, ya ce ya daina. A ya daina mana, na zai ci gaba da yi.
Ya yi shi ma ya casu ko? Yawwa. Don ma wanda ya iya ɗin ba ma sai ya ɗau bulala ba. Da waɗannan ayoyin yanzu nan zai wa aljani lalas, wallahi ma ya ji a jikinsa. Saboda haka abin da ake yi ɗan nan a nemi ilimi, ka nemi sani, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Babu wata sani, a tambaye su, in dai ba ku sani ba to ku tambaye su ku bincika. Saboda haka kun samu ilimin wannan, to da sannan Allah zai kashe wannan kaifin nasu. Wallahu ashaddu ba'san, Allah kuma shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, kuma shine wanda yake mai tsananin azaba. Babu wani azalimi daga cikin wannan ada tasu face sai Allah ya gama da shi, Allah ya ta da shi daga aiki. Na mu je gaba.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasana, wanda da ya ceto ceto wanda yake mai kyau ne, to ya kullahu nasibun minha. Dan haka yana da lada, yana da alkhairin da zai samu, Allah zai bashi wannan sakamako dangane da ceton da yake kyakkyawan ceto. Amma man yashfa shafa'atan sayyi'a, wanda ya ceto amma ceton nan ya zama to mummunan ceto ne wajen muni, wajen neman a halaka wasu, to ya kullahu kiflun minha, to shi ma yana da nasa sakamakon. Don haka ma'ana dai kamar dai karatun jiya, duk wani alheri idan ka yi, jama'a ku shirya ganin alheri, saboda sakamakon zai zama alheri ne. Haka kuma idan ya zama na cewa mai muni ne, to saboda haka shi ma ka shirya, yadda ka munana to haka za a munana maka. Kun ga game da sha'anin taimakekeniya, Allah da kansa ai yayi magana da yake cewa a wannan wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Taimakekeniyar ku ta zamanto akan nagarta da kuma tsoron Allah. Amma kar ku bari taimakekeniyar ku ta zamanto alal ithmi wal udwan, ya zama da cewa ta hanyar zunubi da kuma hanyar ƙeta ko zalunci, ta wannan za ku dinga yi. Allah baya son wannan. To duk wani abu inda wanda yake za a munana ne a yi shi ba daidai ba, to Allah baya so. Don haka nan ana Allah yana umarni bi an wannan, fa huwa ikhbar minhu ta'ala, yana ba da labari ne bi anna man yashfa shafa'atan hasana, ga duk wanda ya ceto cetonsa inda mai kyau ne, yawwa, ta yanda sautinsa da bukatarsa zuwa ga abin da yake na gaskiya ne, in dai na gaskiya ne, ko kuma ƙoƙarin a kama hanya a fita filin daga, filin yaƙi, da kuma ƙoƙarin ƙwatar wani ko wata biyan buƙata, to wannan lalle ya sani cewar Allah ya shirya masa lada. Amma wanda ya zama da cewar cetonsa ya zamanto shi kuma ceto ne na muni wanda yake batilan, wannan ceto ne wanda yake na ƙarya ko aikata wani sharri ko barin alheri, to shi ma ya kuna alaihi nasibun min alwizr. To don haka alhaki fa ya afka masa. Li'anna Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ala kulli shay'in muqtadir, Allah mai iko ne akan dukkanin wani abu, wa hafizun alaihim, ko mai kiyayewa ne akan su. To wannan shine abin da kun ga waɗannan maganganu suka kunsa, kuma akan su ake yin magana. To sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa kana Allahu, haƙiƙa Allah, ala kulli shay'in muqita. Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, a bisa dukkan wani abu wanda yake wato muqita, wanda yake mai tsayuwa ne a kansa. Na'am.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Na'am.
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
To sai Allah ya ce wai za huyitum, a duk lokacin da aka zo aka gaishe ku bi tahiyyatin, da wata gaisuwa, ita ce ta assalamu alaikum, to fa hayyu bi hasana minha, lalle kuma ku yi wannan gaisuwar, ma'ana Ku mayar da gaisuwar da aka yi muku bi ahsana minha, da mafi kyawu da ita, aw rudduha, ko kuma ku mayar kamar yadda aka yi muku. Ma'ana aka ce da kai assalamu alaikum, to so ake ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko kuma idan an ce da kai assalamu alaikum, kai ma ka ce assalamu alaikum. Kun ga yadda aka yi maka, kai ma ka mayar. Amma in kana son ka caɓa kamar yadda abun ya nuna tun farko, ai fa hayyu bi ahsana minha. Duk wanda ya ce ma assalamu alaikum, to ƙara kai kuma wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To haka ake so. Ya tabbata cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda idan ya zo ya sallama ya ce assalamu alaikum, yana da lada 10. Idan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yana da lada 20. Idan ku ya ƙara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. To ka taƙaita kanka. Shi kansa mai yin sallama idan ya yi ƙura maleji, to shi ma ya haɓaka ladansa. Ladan saboda haka ya tashi sama, tashi daga rubuta ciki. Da haka ya ɗaga shi ma ya sama. An gane ko? To haka wajen amsawa, wa alaikum assalam, wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To wajen mayarwa ma ita ma tana da hawan hawan hawa. Kun ga guda nawa? Hawa guda uku. Saboda haka idan mutum ya tashi, to shi ma sai ya yi ƙoƙarin ya ga cewar ya mayar da wannan sallama ɗin ta hanyar, wato ta hanyar wannan mayar da wannan sallama ɗin ta wannan hanyar, in ma dai ta farko bi ahsana minha, mafi kyawu da ita, ko ku a'a ɗauki daidai yadda aka yi maka. Iya ba assalamu alaikum aka ce ba, to kai ma kuma sai ka tsaya nan, sai ka ce ai assalamu alaikum. An gane ko? Yawwa. To haka ake yi, ba a san a wuce wannan. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah, haqiqa Allah Tabaraka wa ta'ala kana ala kulli shay'in hasiba. Ai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zamanto game da dukkanin sha'aninku mai yin hisabi ne. Wato Allah zai yi hisabi alal amali, a bisa ayyuka, mujaziyan bihi, wanda zai sa kayya da shi, khairan kana aw sharran, wannan abun alkhairi ne ko sharri ne. Jama'a, mu kiyaye sharri, mu zama masu alkhairi, mu zama masu buɗaɗɗiyar zuciya, ma'aikata alkhairi, la'allakum tuflihun. Allah shi ko kan samu ku rabauta. Ba a samun rabo ko a samu lada ko a samu aljanna sai da abin arziki, sai da abin kirki, sai da kyakkyawan aiki. Don haka masu ƙoƙarin su ga cewa sun yi sharri, sun yi mugunta, sun yi zalunci, sun yi ba daidai ba, sun ɗauki zunubi, to mutum kashe kansa yake, domin aljaza'u min jinsil amal. Sakamako yana tare da yanayin kallar aikin da ka aikata ne. Da haka duk abin da za ka yi, yi mai kyau, saboda idan Allah ya tashi baka lada mai kyau, kuma saɓanin kishiyar mai kyau ɗin idan kai mara kyau, kun ga me zai faru? Saboda haka shi kenan sai kuma a samu wanda yake zai zamanto mai illa ne. To kun ga ko bai kamata mutum ya yadda ya aiwatar da abin da zai cutar da shi ba. To duka waɗannan ayoyi idan muka lura, shaja'ar da Allah yake nuna ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan wato bil qitali wahdahu wa fi'l, wato na yin yaƙi shi kadai da kuma aikata shi, baya daga cikin abin da yake na wani hukunci. Duk wanda idan bai daidai ba, bai motsa ba, bai yunkura ba, to laifin wani baya shafar wani. Shi yasa Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani baya shafar wani. A nan ne kuma za mu gane kamar yadda aka ce a kwadaitar din, to a kwadaitar da bayan Allah, a kwadaitar da mu'minai, a kwadaitar da mayaka su fita su tafi su je su ce su ma za su je su yi yaƙi. To haka ake yi, sai a kwadaitar, sai a zaburar. Saboda haka kowa ya gane addinin addini ne na gaskiya. Sannan kuma akwai falala na ceto Ka ceci wani a cikin abin da yake na alkhairi. Akwai muni ne zama na cewar ceton da za ka yi na sharri ne a ciki, a wannan kar ka yadda da shi, kar ka yadda da wannan. To kuma kun ga sai ƙarfafa gaisuwa ta sunnar Manzon Allah. Gaisuwar musulunci ita ce wa ina kwana, barka dai, sannu. Yaya gaisuwar musulunci take? Ya gaisuwar 'yan aljanna take? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko aljanna haka, wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwar su a cikin ta tace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. To haka a gidan duniya ma, ko ina ka ga dan uwanka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kar ka bar wannan ladan, kar ka ji sannun ku. Eh to sannun ku ma ni ba na jan cewar babu lada, dan ba za a ce babu lada ba, saboda ai duk inda ka kula wani to yabawa ce, kuma ka nuna mutunci, kuma aikin alheri ne. To a duk inda aka samu irin wannan alherin, ka yi magana ka kula, to ba za a ce ba lada ba. Amma yanda ya tabbata a tsarin gaisuwar a shari'a, abin da ake ce assalamu alaikum, wanda ce gaisuwa, gaisuwar musulmai kenan. Kuma ita ce manzo Allah ya ce an tanadan mata lada. Saboda haka ƙyale wancan din, ko da a al'ada, mu da al'ada kun ga cewa muke barka, barka da hutawa, ko sannunku, eh ana nan lafiya, wannan duk gaisuwa ce, gaisuwa ce. To shi yasa wa fi kulli ma'rufin ay sadaqa, ko a cikin duk wani abun alheri manzo Allah ya ce mana akwai ladan sadaka a ciki. To shi yasa ba za mu ce babu lada ba, ba za mu ce babu lada ba. Amma mai wannan shi sunna ya tabbatar, ko ba haka ba? Yawwa, a kula gaisuwar na Annabi sallallahu alaihi wasallam tace tana kawo ƙauna, ƙaunar juna. Za ku ji kuna ƙaunar junanku, ce kai mutumin kirki, duk sanda zai wuce wallahi sai mana sallama. Kaga yanzu Allah ya kiyaye, kai ne ka zo ka gota su, ba ka yi musu sallama ba, ka kula su ba, shikenan sai taya ka ta yi bindiga pause. Wa zai kalle ka a cikin su? Wa zai ce Allah ya kiyaye gaba? Wani ma saboda mugu ne sai ya dan an tako zagi, ko ya ce shege maganinsa kenan, ko ba haka ba? Ce dan girman kan tsiya nan ku yanzu ya wuce mu waye mana sallama ma, wai shi ba zai mana sallama ba. Allah ya ƙara. To amma yanzu da ka ce sannun sannun ku da hutawa, ko ka dan daga musu hannu, tana wucewa sai ta ce fus, ai kan ka ce mai wannan sai dai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a taso a guje. In faɗuwa baka dai ciwo ba ko kaga san kawo maka ɗauki. Me ya ka saka kaunace ka? Gaisuwa, kulawa. To ba za ku so junanku ba, in ji manzo Allah ya ce, har sai kun yi imani. Ba za ku yi imani ba har sai kun abin nan ko hatta tuhabbu, har sai kun yi soyayya. Ce yanzu ba na nuna muku wani abu ba, idza fa'altum, ko idan kuka aikata shi tahabbtum, za ku so junanku, ku samu ƙaunar junanku. Yace afshu salam, ku yaɗa sallama, ku yaɗa sallama. Wannan abun kuma yana daga cikin farkon abin da manzon Allah da ya hijira ya tafi Madina, yana cikin farkon magana da ya fara gaya musu. Abdullahi bin Salam, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya same shi a can, ya same su can gaba ɗayan su, ya ce ya zo ya rabe, ya ce bari in ƙare wa mutumin nan kallo. Ka san akwai abin da suke cewa bari a sai sun ɗinka a gani yaya kai na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba, wai auna ka za a yi. Yace ya rabe ba dan bai yarda da shi ba, dan bai imani da shi ba, amma ta Annabi Ibrahim, afalan tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, ko eh baka yi imani ba ne kai Annabi Ibrahim? Yace wallahi na yi imani, kawai dan dai zuciyata ta daɗa nutsuwa. To shi ma haka Abdullahi dan Salam ya zo ya rabe ya tsaya ya ce wurin karewa ba Allah nan kallo. Amma Allah kenan yana kallon shi, ya ce sai na cika da mamaki. Ya ce abin da ya fara buɗe baki ya ce da mu, ya ayyuhan nasu afshu salam wa at'imu ta'am wa silul arham wa sallu bil layli wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Ce ku mutane, ku yaɗa sallama tsakaninku. Wannan shi manzon Allah ya fara yi musu huɗuba da shi. Sallama kar ku yi wasa da ita.
Abu na biyu, wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Kamar yanzu yadda ake yi nan da azumi, to ba so ake tsaya iya azumi ba. Bayan azumi mai girma gwamna a ciyar, bayan azumi Alhaji Aliko Dangote a ciyar, bayan sallah ahalin gidan marigayi Sheikh Isyaku Rabiu a ciyar, Abdulsamadu ku yi ta ciyarwa, ko ba haka ba? Ɗaiɗaikun mutane masu yin koko da ƙosai, wallahi tallahi masu kuɗi da za ku gane, da za ku gane, ba za ku dinga rufe fayil ɗinku ba. Ya ce azumin ya ƙare ko ya ce to rufe, Allah kai mu baɗi kuma. A aikin alherin da ka koya? Ai koya kai, yanzu makaranta kake. Don haka da ka fita so ake a ga cewar yaya ilimin, amfanin ilimi mai aka ce ne, to aiki da shi, to sai aka ka ɗora a kai. Duk masu ɗaukar nauyin tafsiran nan a gidajen rediyo ina ne kamata ya ci gaba. Ai ba ce aka kawai daga watan ya mutu shikenan sai a tattare alkur'anin sai a rufe sai ya baɗi kuma. In ka mutu kafin baɗi ba, ba kai asarar lada ba. To jewa za ka tarar da waɗannan masu arzikin suna da fayillukansu. Wannan fayil ɗin shi ne aka siyo sukari, aka sayi gero, aka siyo wake, aka siyo waye, duk aka haɗa, duk aka yi hidima. Yanzu azumi ya ƙare sai ce alhamdulillah, kai mun sauke nauyi mun huta, ajiye sai kuma baɗi. Talakan ai ba su ƙare ba, mabukatan ba su ƙare ba, maciyan suna nan akwai su, kuma rayuwar ta ne musu wahala. Kamata ya Alhaji ka ci gaba da wannan abin da kake, alheri ne, kar ka ba alherin nan. Idan yanzu misalin kana yin na mutum 1000, dawo ko na mutum 200 ne ga nan gari, kai da na 100 ma, wancan ma ya dinga na 100, wancan ma ya dinga na 100. A ce gwamnati saboda haka yanzu yanda take irin wannan na santocin, wata santa 1000, wata santa mutum 500. To mai girma gwamna a ce a ci gaba da irin wannan ciyarwar, wallahi ba ƙaramin alheri za a gani ba. Kuma yana rantse muku da Allah, duk wanda ya buga da gwamna sai ya je ƙar. Ah, to mai rauni yanzu zai ce ƙoshi ne, bai ce Allah saka da alheri ba, bai ce Allah ya kiyaye ba, bai ce Allah ya ƙara masa lafiya ba, bai ce Allah ya maimaita masa ba. Ai kun ga zai wahala ko? Duk da akwai wasu ayyukan na alkhairi, amma ciyarwa tana kan gaba. Manzo Allah da ya shiga Madina gashi hadisi ya faɗa mana, ya ce wa at'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Saboda ɗan adam in ka ga yana walwala, ka gan shi lafiya la wajen ibada, yunwa yake ji ko ƙoshe? Ya ƙoshi, madalla. Ya ji ƙoshi, ya ji cikinsa ɗan. Ai ko yaro ne ka ga ya tsalle ya juye ya tuma, kana baka jin magana ko kai ka san ƙoshi yayi. Idan bai ƙoshi ba fa, ko ya marere ce ko ya ta ma kuka, ba haka ba ne jama'a? Yawwa. To ciyar wannan muhimmiyar aba ce. Da yawa ku duba cikin Alkur'ani inda Allah yake ta umarni, wa anfiqu wa anfiqu wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Kuɗin ba naku ba ne, na Allah ne. Sai ce ku ɗibi wani abu ku ciyar da bayan Allah. Jama'a me na rowa kuma? Yace wasu lil arham, ku sadar da zumunta, ku yi zumunci, ku daina yanke alakan nan da Allah ya haɗa kai da ɗanwa da ɗan ƙani, da ƴar ya da ƴar ƙanwa, da ƴar waye da ƴar waye. Saboda haka wannan alaƙar da dangantakar ku makale ta, ku dunkule ta, ku kula junanku. Kar ya zama na kai dan kai ne Allah ya baka muƙami, ko kai Allah ya ba mulki, ko kai Allah ya ba arziki, ko Allah ya sa kai ne kake walwala a ciki, kai kake kistawa. To kuma saboda haka shikenan sai ka yanke zumunci, ka ce ba ruwanka da kowa, kar kowa ya rabe ka, ka kori kowa, ce kai baka harka da talaka. Akwai wani shakiyin yaro, ɗan talakawa ne kuma ya taso gidan talauci, sai Allah ya haɗa shi da wani da ya ƙaunace shi, hakurin ya ɗauki yaron nan ya tafi da shi, ya je dinga masa hidima, ya sa shi a makaranta. Yaron nan har sai da ya je university ya fito, yanzu haka aiki yake. Amma yaron nan abin da yake kallon yan uwansa gabaki ɗaya wallahi jahilai. Wata rana wani abu ya taso, sai uwarsa ta ce nemar magana. Da na kira shi yana fara mar magana, ya ce ha ba malam, da Allah ka rabu da waɗannan jahilan mana. Na ce jahilai? A ai sai da na mafata fata wallahi, sai da na zazzage shi. Na ce kai mahaukaci ne, baka da hankali. Na ce dan Allah ya ga dama ya tsamar da kai. Na ce ta tsatsan suwa ba ta tsatsan baya jin maganar uwa, baya jin maganar uwa.
Shi in fa sun zo ko taro suke suna magana, kawai sai ya baki ya shiru. Aka ce ba za ka yi magana ba, sai ya ce a ba yi maganganun suke na jahilci. Ba ruwan shi da su saboda duniya ta samu gwangwani. To wanda ba kuɗi ya samu ba, karatu ya samu. Amma kuma wata hikima ta Allah, wata hikima ta Allah. Yanzu su kuma ƴan uwan duk sun taso sun samu abin hannu, sun samu wadata, kuma ba karatun amma kuɗi ya zo. Saboda haka shi kowace sun bar shi da boko ba kuɗi. Allah. To kun ga irin matsalar kenan. Ku yi haƙuri da juna, ku nemi junanku, ku zauna lafiya da juna. Manzo Allah sai da ya kulla wannan, ko mun san matsayin zumunci a wajen Allah. Kar ku yi wasa da shi. Kuma duk wanda kaga ya kashe kansa, ya rusa wa kansa arziki, wallahi ya yanke zumunci. Saboda sirri ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bare ce duk wanda yake son ya daɗe a duniya ko kuma rayuwarsa ta yi albarka kuma ya samu kuɗi, ya kulla zumunta. Kar ka da zumunci in kana son kai kuɗi. In kana neman arziki, ka yawaita zumunci. Ka yawaita kiran yan uwanka a waya, assalamu alaikum wani na kira mu gaisa, kuna nan dai lafiya? Ce lafiya lau. Kai zumunci. Ka samu dama kafa da kafa tashi ka je, ce zuwa ne mu gaggaisa da ku, ka yi zumunci. Kana nan aka ce an yi masa haihuwa ko zai yi aure ko wata matsala ta rayuwa, ka ce to ba zan samu zuwa ba, amma ina da kuɗi, ka ba da sako ka ce a kai masa, ya zai ji a ransa? Ka yi zumunci. Kana da kuɗi a ɗan akawun ɗinka, yanzu waya ce take tura kuɗi, ka ɗan buɗe ka tura ma 1000, ka ce to gashi nan don Allah, ko ɗan sukari a ɗan saya, ko a sai sabulu na yaro, don Allah, ya zai ji a ransa? To jama'a, ka yi zumunci. Wannan zumunta ce, ko dai hannunka ya je, ko ƙafarka ta je, ko kuma kunnenka ya je. An gane ko? Abu na huɗu da manzo Allah ya faɗa musu shine ya ce ku tashi da daddare ku dinga sallah qiyamul layli, kar ku wasa da ita. To yanzu gashi nan duk masallatan an zaizaye matan, wani malam, mutane duk sun gudu wallahi. Su matasan da ake ganin su ne majiya ƙarfi, gobe za su yi suna filin bal suna waye, kowa ce ya sha kwana ba a yi. Ga ta nan dai in faɗa muku ta alamtara kai fa zuwa nasan ma da an gudu ballantana. Shi yasa nan nace da alaramma, nace kun ga ku ce za ku yi izo ɗayan nan, ku haƙura. Duk inda kuka shafi ɗaya ku yi ruku'u. Amma wallahi ka zo masallacin, ka zo ka gani, ka zo ka gani da sau nawa ake ƙariya. Shikenan kuwa, wallahi biyu ne ko uku da shi za a ƙare wannan sau wanda da wallahi masallacin nan ciki da waje, ciki da waje, har can jikin bangon gidan can na Sunusi, wallahi malam. Amma ku duba ku gani, kowa kuma yana can majalisa, yana ƙofar gida, yana kallo, yana chatting. Shikenan, ka ba arziki wallahi. Ai mai kiyamun laila arziki yake, ai kuɗi yake yi da ƙyallin goshi. Wallahi ko neman aure ne, kar ka yarda ku yi da mai kiyamun laili. Na rantse ma da Allah, yana da bazawara, ka je ka ce wallahi sai ka kasa shi, ba zai kasu ba. Wallahi ba zai kasu ba malam. Ƙwarai kuwa, in ka ganta jajawar aka ce ta waye, aka ce ta mai kiyamun laili ce, kawai kai tafiya ka. Amma kar ka ɗauka ka ce kai bari za ka nuna mara kuɗi da wata isa, saboda zuwa zai sa goshinsa a kare gaya Allah, ya ce ga wani alhaji nan, ga wani mai mulki nan, ga wani ɗan birni nan, ga wani soja can, ga wani ɗan sanda, ce Allah ka ɗan mun da su, Allah ya sa a yi mata transfer, idan aka kudu da shi ma kar ya ƙara ganin ta. Dan Allah za ka zauna ba ya gama da kai ba? Kai aka ce mata sace ka lallaba shi saboda tsoron transfer. Allah wallahi, ka gani, saboda an ce ba faɗa da malam ba. Me ake tsoro ne jama'a? To daren ake tsoro. Rigima da malami babu daɗi. Shi yasa duk masu zage-zagen malaman nan tausayin su nake ji wallahi, saboda ba za su yi albarka ba. Da ya buɗe baki wai ya zagi malam, malamin da zai zo ma sallar jana'iza yanzu duk ka tsine masa albarka. Malamin da zai ma tafsiri ka tsine ma albarka. Malamin da zai zo ya ja maka sallah ta juma'a, ta idi, ta wane ne, duk ka tsine masa albarka, ka zazzage shi. Kana buɗe baki ce ba malamin Allah yanzu. To kai ne na Allah ko? Sai dan iskan Allah kenan? Jama'a, ya ce ba malamin Allah. To kai wane ne?
Kuma goban za a ɗaura auren yarsa ko za a ɗaura masa aure, ce kun ji kun gaya malam fa. A ba na Allah ba, yanzu ba na Allah kake nema ba, kuma shi zai zo ya maka. Sai ka matsaye sannan zai ce ai ba duka ake nufi ba, ai akwai yan kaɗan. To da can baka iya bakinka ba ne? To duk ma in dai malami ne na Allah ne, saboda haka shikenan, in dai ba boka ba ne, an gane? Yawwa, bu shi boka dama wannan cire shi, malam ne na al'ada, dan tsubbu malam na al'ada, da sauransu da sauransu, malamai ne wannan duk na al'ada. Amma in dai har kana neman malami na Allah, malami mai karanta, malami mai wa'azi, wallahi kar ka ja da shi, kar ka yi rigima da shi, wallahi sai ka je ƙara, ka je ƙasa. Saboda yana ne yana tare da mala'iku, ko mala'ikun suna roƙa masa Allah, kuma yana da tsaro, yana da kariya, kai ku baka da shi. Kamar mai alƙur'ani ne, kai yanzu ka zo yi kenan, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Waɗannan alarmomin yanzu sai ka zo ka ce za ka yi rigima da su bayan Allah ya ce shi ya saukar da alƙur'ani, shi zai kare su. Yanzu su alƙur'ani ne a kansu. Ka gani? In suka ga dama ma ana ce a ka ƙur'ani a rantse, sai ya juya bayan sai ya ce da baka rantse. A wai kai ka san me a nan wurin? Allah ma yana juya ya ce ka da bayan rantse, za ka shi ba tsorata ya ce wallahi ba zan dafa. A to ai shi ya san me a jikinsa. Alƙur'ani ne. To wanda Allah yake ba shi kariya, ka zo ka ce za ka yi rigima da shi, ai ka ɗauko wa kanka rikici. Ku ba a hankali, ku ba a hankali. Malami girmama shi ake, daraja ce da shi, matsayi ne da shi wallahi. Na gaya muku da mu makale a muke wallahi, abincin da malamin mu zai ci shi muke Allah Allah ma ya rage, saboda me? Albarka kawai. Ce zo ka ɗauka, sai ya ga rububi malam, saboda za mu samu albarkan malam. A gani duk wanda kuma ya zo zai wuce, saboda haka ne ma alga ta malam ai mana addu'a, sai a saki wani abu. Amma yanzu ban ya zo ya ce alga ta malam, ya ce garin nan fa a cakuɗe yake wallahi, ba dan wani abu ne a ɗan yi mana, ka ba shi karatu, ka ba shi wani abu. Haka fa ake yanzu wa jama'a.
Kuma basin ake ba.
Eh?
Kuma basin ake.
Ban ji ba.
Basin ake kuma.
Bashi?
Basin ake yi.
A to shi mala ya karanta, ya san alherin bayarwa. Kai tunda ba za ka nemo ka masa ba, bari shi ya baka. Ai in ya bayar ya san za a bashi. Je ka kai ka jiyo. Wani ma yana da shi dan, amma wallahi ba zai bayar din ba. Kuma ya zo marare ce malamin ya ƙara masa. Shikenan. Shi ka san malam ku fes da ku, malam ku hau mota, malam ku sa riga, malam ku yi aure, ƙwarai da gaske. In malam bai ba, kai wa kake so yayi? Ko gobe na samu kuɗin shadda sabuwa sai ya zan yi saka. Wallahi malam, in samu goyin lafiyayye wallahi yanzu ba. A wanda Allah bai zauna da kazanta ba. Allah kuwa malam, ka samu laftecin gida, katon gida, manzo Allah ya roki darul wasi'a. Ka ta faren gida malam, ka ta fare. Eh, duk da inda ka juya malam, ka ga fulawoyi malam suna dagawa, ka ga ruwa yana tsalle ta ko ina malam. To haka ake so, haka ake so malam ya fi samun kwanciyar hankali. Na ce muku ku tafi ƙasashen Larabawa nan wallahi malam, saboda ƙasashen da musuluncin nan ya ƙarfi. Ku je Saudiya ku ga malami, ku je Saudiya ku ga malami ya yake. Malami da askari na gadansa da sojoji gaba da baya malam, da lafcecen gida da tafkekiyar mota wallahi malam, kuma ga albashi kawai, kuma fa bayi da aiki ya wuni a gida, kuma mota ya kare a bashi kuɗi kawai, hadda alkur'ani yake ta yi. Dan Allah ya zai wannan hadda ba za ta zauna ba. To amma yanzu hadda a Najeriya ta mutum da ta rushe wallahi malam. Na gaya maka, yanda ka san bai zama tsangayar ba, yanda ka san bai tafiya ba, da an zo malam ana kamowa sai ka je na ce to shi alga ta malam ba haddan ne, sai ce wallahi na yi. Eh, to ya tashi ba abin da zai ci, ya wuni ba abin da zai ci malam. Dare yayi yana kare makare, ga gida matsala. Na faɗa muku ba akwai limamin da sallah ta doso fa, karamar sallah ba ce ta ɗinki ba, wallahi yana sallaman nan sai ji aka ya ce atamfa.
Subhanallah.
Me kun zai ce assalamu alaikum, sai ce atam. Kun ga me a ransa yanzu? Kuna ta bin sa sallah yanzu matansa biyu, ku sai atamfa guda biyu ga masa mana. Ce alga ta malam, wannan abu iyali ba an warware matsala ba, to ya za ba zai kira muku atamfa ba? Gani? Kuma akwai wanda wallahi rabo ne aka zo za a yi na harkar hidima malam, an yi sallar wala shi ma da ya zo sallama sai ya ce an raba. Eh, To ai rabon ne a ransa. Ya baro gidan babu komai. Yanzu yana Allah Allah saboda haka a baya. To malami kamata a gan shi a nitsa ma. Jefa kuna kallo da azumin yayi mana wani irin duka da ranar nan. Yan sauro yana cewa Allah ramma nuna man ina wurin yake. Ni kai na wallahi kasa gani nake, ba na ganewa. Wai ina ne mun je mun gama ko ba mu gama ba, sai fa na yi tambaya ba. Shi da yake da ɗan sauransa ko har yanzu ba mata. Allah ya aurar da kai. Yawwa. A gani? Ko kuma sa shali shali ko riga shi. Allah kuwa. To Allah ya sa mu dace. Sun ma alkawari bayan sallah ne za ka shiga daga ciki. Kada ku bashe kai baɗi. Allah kuwa. Eh, kan ku bashe kai baɗi haka wallahi. Ya gani? Eh. Ku dinga tuntuɓar sa kuna alaran ma yaya. An samu ko ba a samu ba. Yawwa. To Allah tabbatar da alheri. To mu jama'a mu ji tsoron Allah. Eh, da sauran lokaci ya akwai saura. To ina muka tsaya? Ko za ku yi tun bi tahiyyatin ko? Idan aka yi gaisuwa wannan gaisuwa to fa bi asalin minha aw rudduha. To saboda haka sai ku mayar da abin da yake mafifici na gaisuwar daga wannan, ko kuma ku yi daidai da wannan da aka yi muku. Ai inna Allah kana bi kulli shay'in hasiba. Allah Tabaraka wa ta'ala game da dukkanin wani abu Allah yana ba da lada a kansa na alheri alheri, na sharri sharri. Na'am, mu je gaba.
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Na'am.
ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illahu. Allah shine ƙwaya ɗaya abun bauta guda ɗaya wanda kuma ya cancanta da bauta. La ilaha, babu abun bauta da gaskiya illa huwa, sai dai shi kadai. Wanda zai bauta dutse ya saki layi, wanda yake bauta itace ya saki layi, wanda yake bautar rana an jima za ta faɗi, Allah sai ya faɗi kuma ina labari. In wata masifa ta zuwa zai kare shi. Mu kuma namu la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, ko gengedi baya kama shi balle ya bacci. Wala ya'udu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ba wani abin da yake lalace Allah ko ya ɓoye wa Allah gaba ɗaya, duk Allah yana kallon komai da komai, ilminsa ya kewaye da ko ina da ina. To shi kaɗai zaka bauta. Duk wanda ya fusge ka zo ga wani abun bauta, ga inda za a yi kamun kafa, ta nan za a bi, ta nan za a je wajen Allah, a'a, rabu da shi da kayansa. Ya masa wa'azi, ka gaya masa wannan ba hanya ce mai bullewa ba. Allah shi kaɗai ne abun bauta. Ce la yajma annakum, zai tara ku ila yawmil qiyama, a rana ta alqiyama, la raiba fihi, wannan rana babu kokonto a cikin ta. Masu ƙaryatawa suna cewa ba za a yi ba, ku ji tausayin kanku, ko muna tausaya muku wannan ranar. Saboda duk wanda bai ɗauka cewa ranar za ta zo ba, to shagala zai, kuma wasanni zai yi ta yi. Don haka ba zai mai da hankali ya yi abin da ya kamata ba, sai ya zauna ya ta shirme jama'a. Amma yanzu wanda duk ya yarda zai koma ga Allah, don Allah yaya ba zai kwaɗaici da wannan alheran da ake ta faɗa ba? Ai kun ga shi gaba ɗaya komai nasa yana taka tsantsa, yana sara, yana duban bakin gatari, kar ya wuce gona da iri. Allah ya sanya iyakoki, to kar ya ƙetare wannan iyaka. Yana tsoro, to wannan da izinin Allah zai rabauta, saboda wannan tsoron da yake yi na cewar me zai faru. To kun ga wannan ya ƙunshi samun alkawari ko albishir ɗin da Allah ya yi, tunda za a tara mu ran alkiyama, to alheri alheri. Akwai wa'idun, akwai narko wanda ake karfafar sakayya da shi, wanda kuma kun ga ya bauɗe yayi ba daidai ba, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi. Kai jama'a, wa man asdaqu min Allah hadisa, wai wane ne yafi Allah iya zance ne? Ku ji yanda fa zancen nan yake zuwa dake dake. Ai la ahad, ya Ubangiji babu wani ɗaya idan ba kai ba, kai kadai, Allah shi kadai yake da wannan dama. Na'am.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Fa malakum fil munafiqina fi'atayn, me ya faru, me yake tsakaninku, me yake gare ku game da sha'anin munafikai kuka dare kuka rabu gida biyu ne? Alhali wallahu arkasahum bima kasabu. Bayan Allah tabaraka wa ta'ala shine ya batar da su da abin da suka aikata. Aturiduna an tahdu man adalla Allah? Yanzu ko kuna son ku shiryar da waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya batar da su? Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya batar, falan tajid lahu sabila. Ba zai taɓa samun wata hanya ta samun shiriya ba, ba zai same ta ba. Saboda ita shiriyar a hannun wa take? A hannun Allah take shi shi kadai. Wato lamari na sha'ani game da sha'anin munafukai, kun san abu ne wanda yake mai girma. Su suke rabar musulmai, sun raba Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma fa ba da gaske suke ba. Sun ɓoye nifaƙa, sun yi munafunci, sun ɓoye wani abu a cikin zuciyarsu. Amma gashi suna tare da musulmai, suna tare da manzon Allah, suna nuna tare suke da shi, to amma fa cin dunduniyar addini suke. So suke su yi ta ɓallo rigima, kuma so suke a ci galaba akan waɗannan musulman. To ku da kuke nan, me naku har zantuttukan ku zai rabu guda biyu? Wallahu ta'ala qad arkasahum. Alhali Allah shine wanda ya batar da su fil kufri, a cikin kafirci, da sababi ma kasabuhu, saboda dalilin abin da suka aikata min dhunubi, na daga wannan zunuban da suka aikata masu girma. Kuma aturiduna ayyuhal muslimuna, yanzu ku musulmi kwa so an tahadu, a shiryar da man azallallah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya riga batar da shi? Wala qadri ahadun, yanzu akwai wani ɗaya ala hidayati man adallahu Allah, wanda yake da iko akan wanda Allah ya batar da shi? Wa kaifa taka za a samu wannan? Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya riga ya batar da shi, hasbu sunnatihi fi idlal al-bashar la yajidu lahu hadin. To wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala, cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala sunnarsa shine idan ya batar da mutum, to ba za ka taɓa samun wanda zai zama na cewar kuma wai ya iya shirar da shi ba. Don haka wala sabila li hidayatihi, babu wata hanya na samun shiriyarsa, bi halin min al-ahwali, da daga kowane irin halayya ne ba za ka taɓa samun yanda kuma zai iya samun shiriya ba. Don haka jama'a, mu nemi shiryar mu a wajen Allah, mu biyayya, mu kama addinin Allah da gaske, mu so manzon Allah, mu masa biyayya. Wannan hanya ce dodar ta samun shiriya a wajen Allah subhanahu wataala. Na'am, mu je gaba.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Na'am.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Na'am.
فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Waddu law takfuru da kama kafaru fatakununa sawa'a. Su kafiran nan sun ci buri, sun so a ce kuma kun kafirta, kama kafaru, kamar yadda su ma suka kafirta. Daga nan fatakununa sawa'a, sai ku zama dan juma da dan jummai a mukurin goro, wai haushin kare wan wan ko yawwa. To su sun so haka, sun so ya zama na cewar a ce wannan yanda su ma suka zama kafiran nan, to ma mu kafirce mu ba hanyar su. Wannan sun ci burin haka kuma sun himmanta da haka, amma Allah ba zai ba su sa'a ba. In Allah ya yarda, muna nan daga dagan mu akan addinin Allah, za mu ci gaba da tsayuwa a haka. Ai su sun so a cikin zukatansu na kafircewa ku don ku zamanto mithlahum, misalin su. To kuma ina musulunci ya ankarar da mu, ga su nan, ga yanda suke, ga kuma burinsu, ga kuma buƙatar su. To kai ka yarda bayan za a riga an gaya maka ga halayyarsu kuma ga yanda suke, to za ka kar ka yarda, kar ka bi su. To fala tattakhidhu minhum awliya, kada ku riƙe wani majibanci daga gare su, hatta yuhajiru fi sabilillahi, in suna son ku haɗe su yi hijira saboda tafarki na Allah kawai. Fa in tawallau, idan suka juya baya suka ki, fa khuzuhum, ku kama su, waqtuluhum, Allah ya ce ku kashe su, haythu wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Ba su yarda da ku ba, ba su bi musulunci ba, su da suke burin kuma ku dulmiya, Su so suke ma ku dawo, saboda haka shikenan sai ku dawo sai ku kafirta kamar yadda su ma suka kafirta. To inda suka yi haka, su ma ya kamata ku kama su, ya wajaba ku kashe su duk inda kuka same su. Wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira. Babu ko babu riƙar wani majibanci daga cikinsu a matsayin masoyi ko kuma wani mataimaki, to babu, kar ku kuskura ku yi wannan. Na'am, illal ladzina yasluna.
إلا الذين
Oh, lokaci yayi? To ni dai yana nuna min, to dan jarida ne cewa zai shi lalle shi ba komai. To mu kwana a nan din. Eh, mun taka birki, sun dan ci mana minti 5 ne, amma dai mu bar musu sadaka. Eh, Allah ya kara nasara nasara, Allah ya kara bijin bijin idan mikiya wai ko su dinga hango nesa. Allah ya taimaki a Moscow ne rediyo, su kuma wai tushe ne na gaskiya, da duk waɗanda suke taimaka karatun da waɗanda suka ɗauki nauye-nauyen karatun, Allah ya musu albarka. Mutane da yawa suna ta yaba muku, sun ce suna ta jin karatun ta ko'ina. Akwai wanda yake zuwa karatun nan ba duk da shi muka yi, amma bana na gan shi wai je na ce yaya, ya ce wai a wai 'yan rediyo ne suka fusge shi. Na ce ka je ka zauna a gindin rediyo, ba shi kenan ba. Amma fa wanda zai tako ya zo nan ya fi lada, haka ne? Ya fi lada mala. Eh, minista ma na ministan karafa Bala Baro da Allah ya kara masa lafiya, shi ma yau yake kira na yake cewa da ni o yaushe ake karatun nan ne, yana so ya zo. Na ce ha, na kai daɗe sai bayan la'asar, kuma unguwarsa da nisa. Mun yanzu kafin a yi karatu ya tashi koma, ai ba a cewa komai ko. Saboda haka ku tara a rediyon ba, masu rediyo suna aiki, kuma ga social media nan shi ma ana sakawa. Allah ya mana ya sa mu yi tare a cikin ladan, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan. Allah tabaraka wa ta'ala ce hanyar ɗaukaka ne da hanyar shiriyar mu baki ɗaya, kuma yadda muke haɗuwa ɗin mu tare da masu jin da masu taimakawar, Allah ya sa duk ya tara mu gidan aljanna. Ga mu ga ma'aikin Allah mala. To kun ga mun more ko? To sai Allah ya kai mu gobe insha Allah, sai mu dora daga yadda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada, da kuskure kuma Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Masu ciyarwa da gwamnati da sauran al'umma, Allah ka ciyar da su. Mutane da yawa suna ta kawo kunu, hidiman marayu, mutane ɗaiɗaiku ana nan ana ta tayi daban-daban. Allah ka ƙara albarka, Allah ka ƙara lafiya, Allah ka cika buri, Allah ka biya buƙata. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Akwai wata baiwa Allah da ta roƙi mai mata addu'a, sannan akwai wata ita kuma ne mata alƙawari ta ma za mu mata addu'a. Dan haka don Allah bukatunsu na alkhairi, damuwoyinsu, dukkaninsu masail ɗinsu tsakaninsu da mazajensu ne akwai matsaloli mai ƙarfin gaske. To Allah ya daidaita lamarin, Allah ya shiga al'amarin. Idan da alkhairi wa Ubangiji ka samar da daidaituwa tsakaninsu da sauran gidajen aure gaba ɗaya ko ina, Allah ka sa a zauna lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.